Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Bismillahirrahmanirrahim. Gidan soja kashi na biyu. Hamza ya kalli Farra ya kashe mata ido ɗaya, dukkansu suka yi murmushi wanda ya fidda haƙoransa a fili. A yayin da ya daidai da kallonsu da Hajiya Maimunatu ta yi, domin ita ce ƙarshen fita daga ɗakin. Kwafa ta yi tare da faɗin, "Allah zai tona asirinku wata rana. Ba dai yau kin yi ƙarya da ƙadangare ba, sai na san yadda na yi na sa walƙiya ta haska ku kowa ya gan ku." Sannan ta sa kai ta fice daga ɗakin. Bayan fitar ta, Hamza ya yi ƙoƙarin sanin me Hajiya Maimunatu ta faɗa da ya sa yanayin fuskar Farra ya sauya, amma sai ta ce mai babu komai, kawai ka je falon, ina zuwa yanzu in na sa kaya. Ya amsa mata da okay, har zai fita sai kuma ya juyo ya ce, "Kar fa ki manta da alƙawarina na jiya da daddare." "Ban manta ba, zan zo anjima da yamma kamar yadda na faɗa maka." A haka Farra ta gama shiryawa ta sauko ƙasa. Suka karya suna ta hira da General, 'yan uwanta da kuma 'yan aikin suna dariya, wanda ya sa Hajiya Maimuna ta shiga tsabar takaici da baƙin ciki da gani take yi kamar da ita suke wannan dariyar. Suna cikin wannan yanayin ne wayar General ta yi ƙara. Ya ɗauka, daga can ɓangaren ake shaida masa cewa akwai turawa da ke son ganin shi. Akwai turawa da ke son ganin sa don yana son siyan itace. Miƙewa General ya yi tare da faɗin, "To ni dai zan wuce ofis. Khalil, kai yau babu aiki ne?" "Akwai Daddy, da yake jiya na ce ma Dr. Mustapha ya kula da marasa lafiya da aka kwantar, shi kuma Dr. Habib shine zai yi consultation yau. Na ce musu kar su kira ni in dai ba emergency ba ne. Don wallahi Daddy na gaji da yawa, so nake in huta, gobe sai na fita." "Okay," kawai ya ce, sannan ya kalli sauran yaran ya ce, "Ya kamata duk wanda ya san zai je makaranta ya hanzarta ko?" Duk suka amsa da to Daddy. Sannan ya kalli Farra ya ce, "'Yar Daddy, ke kuma nayi nayi da ke ki je ki dinga zuwa asibitin yayanki Khalil kin ƙi ko?" Turo baki ta yi cikin sigar shagwaɓa ta ce, "Ni dai Daddy bana son yin komai a nan, so nake ma in koma Indiya." Murmushi ya yi sannan ya ce, "To na ji, kuma in banda abinki me za ki je ki yi kuma a Indiya bayan kin riga da kin gama karatu?" Ƙara turo baki ta yi tana faɗin, "Ni dai gaskiya Daddy." Daga ɗaga mata hannu ya yi tare da faɗin, "Ni dai na tafi. Ke dai rigimar ki ba ta ƙarewa, sai na dawo." 'Yan uwanta da ke gurin suka kama mata dariya suna faɗin, "Yau dai Daddy ya ƙi sauraron ki." Farida ta ƙara dariya tana faɗin, "Wallahi shagwaɓar da Anty Farra ke yi a gurin Daddy ko ni 'yar shekara 10 ba na yin rabinsa. Shi yasa ma ba kwa shiri da Momi wallahi." Uwar harara Nabila ta sakar wa Farida tare da faɗin, "To ke ma ki yi mana. Ke ma ki yi mana, ko akwai wanda ya hana ki? Wai ma ina ruwanki ne?" Duka gurin suka sa dariya, wanda sai da Farida ta ji haushi ita ma ta tashi ta bar falon. Duk wannan diramar da ake yi, Saifullahi da Hamza idanuwansu suna kan Farra, a yayin da kowannensu ke ayyana babban burin zukatansu na son ganin sun mallaki Farra a matsayin mata. Duk wannan diramar da ake yi, Saifullahi da Hamza idanuwansu suna kan Farra, a yayin da kowannensu ke ayyana babban burin zukatansu na son ganin sun mallaki Farra a matsayin mata. Ko yaya za a yi mace ɗaya ta auri maza biyu? Oho! Daidai lokacin da Farra ta juya tana ma Saifullahi magana tana faɗin, "Yaya Saif," ta faɗa ya fi sau biyar kafin ta ce, "Daddy fa ya ce ofis kai yau, ba za ka je ba ne?" Sai da ta ƙara kiran sunan shi ne sannan hankalinsa ya dawo jikinsa. Ya yi sauri ya kalle su. "Baba ƙarami?" Sai ya ga ba su lura da yanayinsa ba. Da sauri ya miƙe yana faɗin, "Ni ma na tafi ofis. Mazauna gida a huta lafiya," ya faɗa yana kallon Hamza, wanda shi ko a jikinsa shi tunda bai ma san me yake faɗi ba. Wai nan habaici ya yi masa. Shi ko Hamza in ban da daɗi babu abin da yake ji, ya ga ana ta watsewa daga dining table ɗin, kowa yana tafiya domin yin abin da ke gabansa. Shi kuma za a bar shi daga shi sai masoyiyarsa da kwata-kwata baya son rabuwa da ita. Kuma har yanzu shi kansa bai san dalilin da ya sa mahaifinsa ya turo shi gurin General Abubakar ba. Haka kuwa aka yi, kowa ya watse sai ya rage daga shi sai Farra a dining. Ya zuba mata ido tare da halarto tsabar son kasancewa tare da ita a cikin ƙololuwar zuciyarsa. Tagumi yayi yana ta kallonta, tana cin abinci, komai ta yi burge shi take yi. Sun tuna tun suna makaranta. Tun suna makaranta take ba shi wahala, da ƙyar ya samu ta fara saurarar sa. Kuma sai gashi Allah cikin ikonsa ya sa mahaifinsa ya turo shi gurin babanta, ɗauke da hoton baban nasa da kuma rubutacciyar wasiƙa, wacce duk ƙamewa da ƙarfin hali irin na General amma sai da ya yi kuka da ya ga saƙon da Hamza ya zo mai da shi. Shin ko meye a cikin saƙon? Oho!
Allah Allah Hamza yake yi lokacin da suka yi za su haɗu da Farra ya ƙarasa, domin ya buɗe baki zai mata magana a dining table. Ya buɗe baki zai mata magana a dining table, ta nuna mai kar ya fara, domin kuwa ba ta son ya ja mata matsala, gara su je garden. Dan a can babu wanda zai zo ya yi musu laɓe ba tare da sun gan shi ba kamar a dining ɗin. Misalin ƙarfe 4:30 daidai Hamza na zaune a farfajiyar garden ɗin gidan General Abubakar, yana ta duba agogon hannunsa, domin kuwa yana idar da sallar la'asar ya zo ya zauna. Yana jiran ƙarasowar abar ƙaunar tasa a game da alƙawarin da ta masa jiya da daddare. Sai da ta ƙara mintuna 10 akan yadda ta ce sannan ta ƙaraso garden ɗin. Jikinta sanye da riga fara t-shirt da wandon jeans. A sama kuma ta ɗora after dress, ta zuba gashinta ta baya. Sannan ta naɗa baƙin ɗankwali ta ɗaure daga goshinta zuwa tsakiyar kanta. Amma ƙarshen gashin ya zuba ya yi kwance a gadon bayanta. Ta yi kyau sosai tana tafiya a hankali, a gefenta kuma Lantana jikar Inna Lami ce ɗauke da kayan shaye-shaye tana ƙoƙarin ƙarasawa inda Hamza ke zaune. Tana tafiya batsal-batsal, wai kuma a haka ita babu abin da take so sai Saifullahi. Saifullahi da yake mutum mai ilimin addini da na zamani, kuma a duniya babu wacce yake so sama da Farra. Cap, wannan shi ake ce ma son maso wani. Cikin yanayin natsuwa Farra ta yi ma Hamza sallama. Bayan ya amsa ne ta nemi guri ta zauna. Suna fuskantar juna, a tsakiyarsu kuma akwai tebul ɗauke da kayan ciye-ciye da na sha. Shiru ne ya ratsa gurin, iska mai fidda ƙamshin furannin da ke garden ɗin tana kaɗawa, tare da fidda sanyi mai ɗan ratsa jiki mara cutarwa. Ga kukan tsuntsaye na ƙasashe daban-daban, kowanne a cikin kejinsa, yana mamaye gurin cikin nutsuwa ta yadda ba za su yi interrupting ɗin maganar ma ma'abocin zama a garden ɗin yana magana ba. Yanayin ya yi wa masoyan daɗi. Ganin shirin na ƙoƙarin yin yawa ne ya sa Hamza ya yi gyaran murya tare da ɗago kansa, aka yi sa'a kuwa ita ma Farra ta ɗago da kanta domin son ta ji me yake shirin faɗa da ya sa ya yi gyaran murya. Nan fa maganaɗisin danƙon so da ƙauna ya fara nasa aikin gurin hana masoyan biyu kawar da kawunansu daga kallon juna. Sun daɗe a haka a cikin yanayin shauƙi, kowannensu da abin da yake faɗa a cikin ransa. Ita Farra cewa take yi, "Hamza, ina son ka, ina ƙaunar ka, komai kai yana burge ni. A rayuwa ban taɓa tunanin zan iya haɗuwa da saurayi mai ɗauke da dukkanin abubuwan da nake mafarkin mallaka ba, kuma har ya ce yana so na. Matsala ta ɗaya ce, yanzu ban san ko ni wace ce ba. Shi ne babban dalili ɗaya da ya hana ni amsa maka cewa ina son ka. Kuma ban san yadda Zazi zai kalli zancen nawa ba. Kuma tun bayan bari na Indiya kullum kana raina. Sannan ban bari mun yi sallama ba ne don ba na son ka san garinmu ko gidanmu, saboda ina so in manta da kai, kuma in yi addu'a Allah ya sauya min da miji ɗan ƙasata in yi aurena in huta." Shi kuma Hamza yana faɗin, "Farra, ke ce macen da nake so nake ƙauna. Babban burina shine ki zama uwar 'ya'yana. Ina so in mallake ki ni kaɗai, in aure ki, in kai ki ƙasarmu, in nuna miki tsantsar so da ƙauna na har abada. Farra, ina son ki." Dukkaninsu a cikin zukatansu suke magana tare da kallon junansu, ta yadda kowannensu kan iya fahimtar abin da ɗan uwansa ke ayyanawa. Duk da dai babu yadda za a yi wani ya san abin da ke zuciyar wani sai mahaliccin zukatan da su. Amma a fagen tsananin tsabar shaƙuwa da shauƙin so da ke tsakanin masoya, ana iya fahimtar kaso mai yawa daga cikin saƙon da zuciya kan aika ta hanyar ƙwayar ido ko yanayin murmushin da ke kan fuskar ma'abota soyayya. Ganin hawayen da ke gangarowa a kan kumatun Farra da ya fito daga idanuwanta, shi ya sa Hamza saurin farkawa tare da ɗagowa daga duniyar kallon kallon da suka tsunduma. Cikin yanayin damuwa da tashin hankali ya kalle ta tare da faɗin, "Ya salam, Farra, me yasa ki kuka? Ki faɗa min." Ganin ta yi shiru tare da hanzarin goge hawayen ne yasa ya kuma jefa mata tambaya. Yana faɗin, "Duk tsabar tsanar da kike min ce ta sa ki zubar da hawaye? Farra, in dai dan ba kya so na ne yasa kike fidda hawaye, zan iya alƙawarin haƙura da ke, domin da hawayen ki ya zuba saboda ni, gara ni in dawwama ina zubar da nawa hawayen har abada, kuma in mutu ban yi aure ba." Da jin kalaman Hamza ya sa ta yi saurin girgiza kanta tana faɗin, "A'a Hamza, ba don haka ba ne.
Kawai ina cikin damuwa ne a kullum saboda rashin sanin asalin matsayina a cikin gidan nan. Tun bayan tasowata a gidan nan, Hajiya Maimunatu take jifana da mugayen kalamai na cewa ai ni ba 'yar gidan ba ce, shegiya ce ni. Dadi ya tsinto ni lokacin ina da shekaru 2 ya kawo mata ya ce ba za ta riƙe, ta ce ba za ta riƙe ni ba, shine ya kai ni gurin Inna Lami, kakar Lantana. A gurinta nake wuni can ɓangaren masu aiki da ke gidan nan. In Dadi baya nan har sai ya dawo sannan nake samun damar shiga gidan. A haka har na fara zuwa makaranta. Ina gurinta in aka yi hutu sai ta tafi da ni ƙauyensu har sai da na mallaki hankalina sannan Dadi ya yi ƙarfin hali ya ce sai na koma cikin gidan. Shi ma sai da ya haɗa ta da kaka Umaru kafin ya rasu sannan shi kaɗai take jin maganarsa. Tana zuwa nan ta yi ajiyar zuciya sannan ta ci gaba da faɗin. Kuma Hamza, ban san alaƙar da ke tare da mahaifina da naka ba. Yanzu idan bincike ya tabbata cewa kai yayana ne na uwa ɗaya uba ɗaya fa, da har ya sa mahaifinka ya turo ka nan domin ka haɗu da ƙanwarka fa. Yaya kenan za mu yi? Sanin kanka ne babu aure tsakanin 'yan uwa da iyaye ɗaya suka haife su. Ta ƙarasa magana tare da ƙara zubar da wasu zafafan hawaye. Da sauri ya zaro hankacif fari tas ya bata tare da faɗin, "Please ki daina kukan mana. Insha Allah hakan ma ba za ta kasance ba. Gaskiya na fi tunanin wani abun ne daban ba wanda kika faɗa ba. Ni kaina ina son sanin dangantakar su. To amma me zai hana ki samu Janar ki tambaye shi?" Hmm. Ka san na sha tambayarsa tun kafin nan ma in haɗu da kai. Duk sanda na tambaye shi sai ya ce sai na cika shekaru 25 kamar yadda alƙawarin hakan ya sa. To amma ke yaushe ne za ki cika 25 ɗin? Hamza ya jefo mata tambaya. Shiru ta ɗanyi kafin ta ce kenan da watanni 8 zan cika 25. Kuma gaskiya ya yi min nisa. Ina so in san asalina ko don in samu in huta da irin gorin da Hajiya Maimunatu take min. Tsabar sabon tausayi ne ya ƙara kama Hamza. Kallonta kawai yake yi kamar ya fashe da kuka. Sun ɗan jima a haka kafin ya ce, "To amma me zai hana ki kuma tuntuɓarsa? To amma ya ma kuke da Saifullahi tukunna?" Murmushi ne ya so ya ƙwace wa Farra da jin tambayar Hamza, domin kuwa ta san ba wani abu ne ya sa ya yi tambayar nan ba da ya wuce kishi da yake yi da shi. Wato so yake ya ji inda aure a tsakaninsu. Ya ƙara zage damtse gurin yada manufarsa kafin a yi mai ƙwace ko? Duk yadda ta kai ga ɓoye murmushi sai da ya bayyana ga ido cike da hawaye ta ce, "Ni ma ban sani ba." "What? Me kike nufi da baki sani ba? Ba ɗan uwanku ba ne?" Ta ce, "Eh, ɗan uwanmu ne, amma gaskiya ban san cikakken haɗin mu da shi ba. Amma dai na san Saifullahi jini na ne, saboda na ji Dadi yana cewa ɗan babban wansu ne kuma ɗan yayar Hajiya Maimunatu ne." Hankalin Hamza ya yi matuƙar tashi da jin zancen Farra game da Saifullahi. Amma sai ya yi ta maza ya ce, "Farra, me zai hana ki samu Janar ki fara tambayar sa asalin dangantakar ki da shi da Saifullahi? In dai kika samu ya faɗa miki a hankali sai ki tambaye shi sauran tambayoyinki. Ina ganin kamar sanda ma zai faɗa miki ba zai sani ba." Ajiyar zuciya Farra ta yi sannan ta ce, "To zan gwada yin hakan." Wani irin farin ciki ne ya ziyarci zukatan masoyan, wanda kuma a can gefe kowanne na manne da 'yar wata fargaba. Hamza tsoro yake ji kar dai Janar yana so ya haɗa Farra auren zumunci ne da Saifullahi ya sa ya riƙe shi a gurinsa. Ita kuma tana fargabar kar dai akwai wata dangantaka tsakaninta da Hamza wacce za ta iya jawowa su rasa junansu. Yawan shiru ne ya ratsa gurin, sai kukan tsuntsaye ne kawai ke tashi, tare da kaɗawar ƙamshin sanyayyun furannin da ke zagaye da harabar gurin da suke zaune. Muryar Saifullahi ce ta kawar da shirin a inda yake faɗin, "Farra, Janar ya dawo yana kiranki ya ce bai ganki ba." A ɗan razane dukkansu suka ɗago tare da kallon Saifullahi. Farra ce ta fara magana tana faɗin, "Yaya Saif, yaushe kuka dawo?" Ɓata rai yayi yana faɗin, "Ba mu wuce minti 10 da shigowa ba." Ya faɗa tare da yin kallon kallon da ke ɗauke da tuhumar juna tsakaninsa da Hamza. Kafin ya juya ya bar su a gurin ransa a matuƙar ɓace yana mai jin zafi. Cikin natsuwa Farra ta miƙe tana faɗin, "Hamza, ni zan shiga ciki, za ka zo mu je ne?" Girgiza kai yayi alamar a'a. "Ki je kawai, zan zo daga baya." Ransa a ɗan ɓace yayi maganar. Har ta juya za ta wuce a sanyaye ya kira sunanta. Ta waigo ta kalle shi suka haɗa ido irin wanda babu shiri dukkansu. Kasa ɗauke kai suka yi a nan kowannensu ya ji wani irin sabon salon so yana shigarsa mai ɗauke da yanayin shauƙi dukansu.
Da kansa mutum ya kasa sarrafa yanayin da yake ciki. Da sauri Farra ta kawar da idonta tare da sunkuyar da kanta ƙasa domin gudun wuce gona da iri. Sannan ta ce, "Hamza, ka kira ni kuma baka ce komai ba." Cikin rashin ƙwarin jiki ya ce, "Dama ina so ne in ƙara miki tuni game da tambayar Janar. Please kar ki yi min halin naki na nuna halin ko in kula da alaƙata da kike yi da ni. Farra, ina son ki, ba zan iya rayuwa da kowace mace ba in ba ke ba. Ina lura da ke game da irin son da kike min a duk sanda muka haɗu. Ina hango tsantsar so da ƙaunata a cikin idonki, amma na rasa dalilin da ba kya serious a dukkan wani abu da ya shafi soyayyarmu. Yau ma ba ƙaramar sa'a na ci ba har kika zo nan muka yi magana. Kin sha sa mana lokaci amma kina ƙin zuwa. Don Allah ina so ki aiwatar da abin da na ce miki a daren yau, ba sai wani lokaci ba. Don wallahi hakan kan iya zama barazana ga lafiyata, Farra." Tasowa ya tsuguna a gabanta tare da maraicewa yana faɗin, "Don Allah ki zama matata. Hakan shi kaɗai ne cikar babban burina daga cikin manyan burukan da nake da shi a rayuwata gaba ɗaya." Wata irin tsabar tausayin kansu ne kama Farra. Hawaye suka cika idanuwanta, da sauri ta juya Hamza baya don kar ya ga zubar hawayen daga idonta. Sannan ta ce, "Na maka alƙawari insha Allah yau zan yi abin da ka ce, ba sai wani lokacin ba." Tana gama faɗin haka ta fara tafiya da sauri tare da sassarfa. Tana yi tana share hawaye har sai da ta tabbatar da ta gyara fuskarta don kar a fahimci wani abu game da yanayinta, sannan ta shiga ciki. Direct falon Daddyn da ke hawa na biyu ta nufa. A zaune ta tarar da shi kan lallausar kujerar da ke falon. Tana shiga kallo ɗaya ya mata ta fahimci yana cikin damuwa. Don haka ne ma ya sa ya yi murmushin ƙarfin hali tare da faɗin, "'Yar Daddy, zo nan." Ya faɗa tare da ɗaga hannunsa da yin alamar nuni da bata gurin zama a gefensa kan babbar kujerar da yake zaune. A natse Farra ta ƙaraso ta zauna, zuciyarta cike da tambayoyi zuwa ga mahaifinta. Bayan zamanta cikin nutsuwa ta ce, "Daddy, sannu da dawowa, ya aiki?" Ya amsa ta da lafiya alhamdulillah, sannan ya fara da tambayar ta da cewa, "'Yar Daddy, ya kika wuni? Da fatan Hajiya Maimunatu bata ɓata miki rai ba da bana nan ko?" Gyaɗa kai kawai ta yi alamar eh, sannan ya kuma kallonta ya ce, "To amma na ga kamar kina cikin damuwa ko?" Ƙaƙaro murmushi ta yi cikin yanayin sanyin jiki sannan ta ce, "Daddy, ba ni da wata damuwa illa wacce ka sani ko da yaushe, wacce bata wuce son sanin wace ce ni ba. Daddy, ko da yaushe in na tambaye ka sai ka ce sai na cika shekaru 25, kuma yanzu saura watanni 8, amma kuma gani nake yi kamar ba zan iya jiran wannan lokacin ba, don gaskiya ya yi min tsawo, Daddy." Murmushi Janar ya yi sannan ya ce, "'Yar Daddy, abin da nake so ki lura da shi shine wannan alƙawari ne na ɗauka cewa zan bari ki kai shekara 25 kafin ki san ko ke wace ce, kuma na san dai kin san muhimmancin cika alƙawari ai ko?" "Eh Daddy." "Yauwa, to kin ga bai dace a ce na karya alƙawarin da na ɗaukar wa mutum mai matuƙar muhimmanci a rayuwata ba ko?" Ta ce, "Eh." Shiru ne na 'yan daƙiƙu ya ratsa cikin falon a yayin da Farra ke ƙoƙarin sassarfa ƙwaƙwalwarta wurin shirya yadda za ta fuskanci Daddynta da tambayar son sanin dangantakar da ke tsakaninta da Saifullah. Ganin shirin ya yi yawa ne ya sa Janar ya yi gyaran murya tare da fuskantar Farra ya ce, "'Yar Daddy, tabbas akwai magana a bakinki, domin kuwa a gaba ɗaya alamominki sun gama nuna cewa kina son faɗin wani abu. Ki faɗa min me ke damunki." Ajiyar zuciya ta saki tare da furzar da iska daga bakinta ta ce, "Haka ne Daddy, ina da tambaya ne baya ga wacce nake maka kullum. Yau na zo da wata ne daban, amma ina zulumin ko zan samu amsa." "Wannan wace irin tambaya ce? Faɗi in ji." Ajiyar zuciya ta ƙara yi sannan ta ce, "Daddy, ina so kafin in faɗi tambayar zan so ka min alƙawarin cewa za ka bani amsa." Murmushi ya tare da faɗin, "Na miki alƙawari, in dai ba tambaya ce akan sanin asalinki ba. Zan amsa miki ita insha Allah, matuƙar ba ta fi ƙarfina ba." Daɗi ne ya ziyarci zuciyarta tare da samun walwala da ƙwarin gwiwar jefo mai tambaya kamar haka. "Daddy, don Allah ina son sanin haƙiƙanin dangantakar da ke tsakaninka da Saifullahi da kuma matarka Hajiya Maimunatu." Murmushin ƙarfin hali ya tare da fuskantar duk abin da Farra ke son sani. Cikin tausayi irin rayuwar da Farra ta yi ya kalle ta sannan ya ce, "Shi kawai kike son sani?" Ta ce, "Eh Daddy." Ya ce, "To shi kenan, insha Allah yanzu zan faɗa miki dangantakar mu da kowanne ɓangare. Amma fa a taƙaice, kin yarda?" Farra ta gyara kai alamar eh.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, mun sake saduwa da ku a karo na gaba. Za mu je da dangantakar da ke tsakanin Farra da Saifullahi take da Janar da kuma Hajiya Maimunatu. Ku kasance tare da mu.